Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokaci da muka alkawarta gabatar da muhadara da muka yi mata take da Triumph. Darasi ne da yake da alaƙa da abubuwan da suke faruwa bisa ƙadiyyar Malam Abubakar Lawal Triumph, da kuma fayyace abin da muka fahimta a matsayin addini wadda za mu haɗu da Allah akan haka. Abu na farko, 'yan uwa masu albarka, dole kowane musulmi da ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, ka yi imani duk daren daɗewa akwai ran da za ka haɗu da Allah, to ka yi addini don Allah, don neman yardan Allah. Babu asara mafi muni da bawa zai yi kamar ya ɓaras da addininsa saboda wata manufa ta rayuwar duniya. Manufar nan ta shafi wani abun rayuwar duniya ne, ɗaukaka ce, ƙungiyanci ne, ɓangaranci ne, ko menene. Idan mutum ya karkata zuwa ga haka, to ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Ba mu haifi wani ɗa da ba za mu iya yada shi akan addininmu ba. Ba mu haifi wani ɗa da ba za mu iya yada shi akan annabinmu ba. Wani bai haife mu ba da ba za mu iya yada shi akan addininmu ko annabinmu ba. Wani bai taka ƙasa wadda za mu fifita shi wallahi akan addininmu ko annabinmu ba. Duk abin da ka ganmu a kansa, wallahi iya abin da muka fahimta kenan, kuma da shi muke fatar mu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Annabi ya ce ɗayanku ba zai yi imani ba, imanin ɗayanku ba zai cika ba, imanin ɗayanku ba zai amfane shi ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai ya zam ni ne mafi soyuwa a gunsa, min waladihi, akan ɗan da ya haifa, wa walidihi, da mahaifin da ya haife shi, wannasi ajma'in, kuma ni ne mafi soyuwa a gunsa sama da mutane baki ɗayansu. Wallahi wani ya kasa a ce a kansa mu ajiye addininmu don biyan bukatarsa. Wallahi ko waɗanda suka haife mu ne, idan ka gan mu akan fahimta, wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi ko iyayenmu ne suka ɗauki hanyar da ba daidai ba ne, wallahi ba da mu bi su ba. Saboda haka duk wanda kaga muna tarayya da shi akan wata tafiya, wallahi 100% mun gamsu abin da muke tafiya a kai ɗin daidai ne, amma ƙarya ne mu fahimci ba daidai ba ne kuma mu bi ka. Wallahi kowane ne, wallahi ba da mu bi shi ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, arma babu jan aya. Allah ya ce, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, idan har iyayenku su suka fi muku, Wa abna'ukum, ko ƴaƴanku su suka fi muku, wa ikwanukum, ko ƴan uwanku su suka fi muku, wa azwajukum, ko matanku su suka fi muku, mata ko mazajenku su suka fi muku, wa ashiratukum, danginku su suka fi muku, wa amwalun iktaraftumuha, ko dukiyar da kuke nema, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko dukiyar da kuke tsoron kar ku yi asararta, kar ku yi kwantanta, kar ta lalace muku, wa masakinu tardaunaha, ko gidajen da kuka gina wadda kuka gamsu kun yi isassun gidaje, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi. Idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ya ce kowa ya je sha'aninsa, hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da 'ya'ya ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce, akan Allah da manzonsa, 'ya'ya, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka, kuma ba za ka samu dace a wajen Allah ba. Wata rana Sayyidina Umar ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya ce, ya manzon Allah, kai ne mafi soyuwa a guna akan komai, akan kowa, illa min nafsi, sai dai kaina. Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, la wallazi nafsi biyadi. Annabi ya ce, a'a, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Hatta akuna ahabba ilaika min nafsika. Umar, ba za ka zan mai imani ba har sai ka ji ka fi so na akan karan kanka da kanka. Fakala Umar, Umar ya ce, wallahi ya Rasulullah, ya ce na rantse da Allah manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ka fi soyuwa a guna akan kaina da kaina. Faƙala salawatullahi wa salamuhu alaihi, al'ana ya Umar. Annabi ya ce, to Umar, yanzu ne imani ya zauna a cikin zuciyarka. Jama'a kun fahimta? Duk wannan yana nuni wallahi mun wuci mu goyi bayan wani wai don ɗan garinmu ne, ko don ɗan ƙungiyanmu ne, ko don ɗan mazhabarmu ne, ko don muna tafiya tare da shi akan ɓarna. Wallahi Allah ya tsare mu duniya da lahira. Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta, ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma ba ƙin Allah ba, in kuma ba ƙin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da ya faɗa. Cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi Annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da Annabi, yaya za a dawo a ce kuma da Annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi Annabi da kaciya ba. Ya ce ba a haifi Annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi Annabi? Bayan ya kore wa Annabi? Yau idan da sifa ce ta Annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da gashin kowa. Yawun Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da yawun kowa. Kakin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da kakin kowa.
Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen Annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga Annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da Annabi ya yi? Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga Annabi. To tun da ya soka, sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin Annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin Annabi. To me ya haɗa maganan kuma da Annabi, tunda abin da ya faɗa ya ce Annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma me ya kawo ya faɗi wannan maganan? Kowa ya koma ya saurari jawaban Malam Lawal, cewa ya yi ai waɗannan sifofi sun kasa, ba ma daraja ba ce a jingina ta ga Annabi, tun da gama garin kowa yana siffanta da ita. Jama'a mun fahimta yadda maganan yake, Yarima? Kamar kai ne kana magana da wani, sai ka ce gwamnanku ko shugaban ƙasanku ko mai gidanku yana kyautan ₦1000. Sai wani ya ce, to ₦1000? Ai ɗan garuwan anguwanmu ma yana kyautan ₦1000. Sai ka ce to an haɗa ɗan garuwa da gwamna? A'a, kai ne ka kaskantar da mai gidanku, tun da ka ce yana kyautan ₦1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa kai mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin Jeep Jeep Prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautanta? Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaren anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar ₦1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar ₦1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar ₦1000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar ₦1000? Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'iraji, ko Annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko Annabi Musa ba a mishi ba, ko Annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi ƙarfin kowa kenan. Wallahi billahi, iya abin da muka fahimta kenan, iya abin da muka fahimta kenan, iya abin da muka fahimci yake nufi kenan, kuma iya abin da kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa to ai tun da an bijiro da sunan Annabi a ciki, a'a, in yarfel aka ma Annabin sai a ja baki ai shiru. Man Sagir, kaman wani ne ya ce ni ina bautan Annabi. Kamar wani ne ya ce ni ina bautar Annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar Annabi yake, sai a ce na soki Annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa Annabi ba, Annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abun da bai shafi Annabi ba, ba za a faɗi wata magana a kai kuma a mai da ita kan Annabi ba. Kun fahimta?